الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri namu na daga Majalisar Limaman Juma'a ta Jihar Kano, wanda shiri ne wanda limaman Juma'a na wannan gari na Kano suke ba da gudunmawarsu wajen faɗakar da jama'a domin al'amuran da suka shafi addinin Musulunci. To kun ji mu a lokuta da dama inda muka tattauna da wasu daga cikin limamai akan maudu'ai daban-daban. To yau a cikin shirin namu mai gaba ɗaya ce, tunda mun karɓi bakuncin shugaban ita wannan majalisa ta limaman Juma'a na jihar Kano, wato a Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata. Akar makalla, mu ne maka barka da zuwa.
Malam Abdullahi, barka ka dai. Jama'a masu sauraron wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda na bayani, akwai maudu'ai da dama da aka ɗan tattauna da su a cikin wannan shiri. To insha Allah, kamar yadda na faɗa, yau mai gaba ɗaya ce, mun ɗauko shugaban ita wannan majalisa, kuma insha Allah za mu ji daga gare shi daga irin abubuwan da ya zo mana da shi a cikin shirin akan
To, Malam Abdullahi, ni abin da nake so zan yi bayani a kansa shine haƙƙin masallaci na Juma'a ne ko kuma na hamsu salawatun ne. Idan mun samu cikakken lokaci zan yi bayanin haƙƙin ita ma Juma'ar. Saboda idan kaga yadda mutane suke wa mutane iban ko ka ce kwasar karan mahaukaciya, haka ake wa Juma'ar wasu mutane. To idan mun samu lokaci zan yi wannan, amma yanzu abin da nake so zan soma da shi, masallaci, wato haƙƙinsa wanda Musulunci ya bashi, ake neman musulmi su tsare masa wannan haƙƙi su bashi shi. Maganar farko zan soma da darajar masallaci. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi bayani a cikin Alkurani, ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa annal masajida, kuma haƙiƙa, kaga sai da aka ƙara da anna. Su Larabawa a duk lokacin da suka sa anna a cikin magana, ko inna ko lakinna ko laƙad, to tana nuna ƙarfin maganar, ana son a kula da maganar. Ya ce wa annal masajida, haƙiƙa dukkan masallatai, lillahi, na Allah ne. To kaga a nan darajar masallaci ta fito, cewa babu wani mai masallaci sai Allah, kamar yadda ba abin da zai sa a gina masallaci sai dan Allah. To wannan ita ta sa masallaci ya zama ɗakin Allah. Kaga kuwa, Malam Abdullahi, idan aka ce ga ɗaki, to ai za a samu mai shi, kuma za a samu kulawa ga wannan ɗaki. Idan aka ce gine-gine, za a ga cewa akwai ofis, akwai akwai kasuwa, akwai ofisoshi, akwai komai dai.
kayan aiki a ciki,
Za a ga duk wani gini, za a ga cewa da mai shi da kuma yadda ake kula da shi da haƙƙin ginin. To masallatai, Allah ya gaya mana wa annal masajida lillahi, dukkan masallatai na Allah ne. A nan abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake son ya nusashe mu shine babu bambanci tsakanin kankanan masallaci da babban masallaci, kama tun daga Ka'aba, masallacin Makka, har zuwa mafi kankantan masallacin da ka sani a unguwarku, to dukkan su lillahi, na Allah ne. To kaga tun da masallaci na Allah ne, Allah shi ya kamata ya ba da doka me za a yi a ciki, me ya kamata a kauce masa. Sannan idan aya ba ta yi bayani ba, hadisin manzo Allah zai zo ya karasa bayani. Amma dai nan cewa dukkan masallatai na Allah ne. Amma nan, Malam Abdullahi, kafin abin yayi nisa, ina son in mana tuni da cewa idafa ba ta da illa. Misalin kamar a ce masallacin Makka, kamar a ce masallacin Annabi, kamar a ce masallacin Shehu Tijani, wannan ba da illa, bai hana ya zama na Allah ba. Kamar yadda misalin za a ce wannan ruwan famfo ne, wannan ruwan bohol ne, wannan ruwan randa ne, bai hana ya zama ruwan ba.
Kuma bai suna ne dai da aka ɗora.
Yawwa, lakabi ne. To saboda haka dukkan masallatai manya da ƙanana Na Allah ne. To sai doka ta biyu, ko kuma sai hukunci na biyu: fala tad'u ma Allahi ahada, kada a yi wani abu wanda ba na addini ba a ciki. Wannan shine ma'anar wannan. Ka san saboda akwai wanda suke cewa fala tad'u ma Allahi ahada, ai ba za a faɗi sunan kowa a masallaci ba. To wannan ba fassararsa ce ta sosai ba, kuma ba abin da Allah yake nufi kenan ba. To yanzu Malam Abdullahi, a cikin masallaci ai zaka ce nawaitu salatu zuhur iktida'an bil imami. To imami Allah ne? Haka ba Allah ba ne.
Gaskiya ne.
To saboda haka wannan maganar fassarar da ake yi ba daidai ba ne. Ma'anar fala tad'u ma Allah ahada, kada a yi wani abu ba na addini ba, ba wanda Allah ya ba da izini ba a masallaci. Idan abin da ya sa a maza Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gina masallacinsa na Madina, kaga a nan yake karantarwa, a nan yake ilimtar da sha'anin likita, a nan ake meeting, a nan ake shawarwari, a nan ake training ɗin sojoji, to kuma a nan ake sallah, a nan ake zikiri. To saboda haka ga waccan fassara da aka yi ba daidai ba ce. Saboda haka ma'anar fala tad'u ma Allahi ahada, ba za a yi wani abu wanda yake ba na addini ba. Ma'ana duk wani abu wanda yake naka ne personal, to ba za a zo a yi shi a masallaci ba. Kamar misalin ciniki, ba za ka zo ka rinka sai da haja a cikin masallaci ba, ba za ka zo ka sai wani abu ma a masallaci ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza ra'aita man yabi'u aw yabta'u fil masjidi fa qul la arbaha Allahu tijarataka. Idan kaga wani yana tallar abu a masallaci, sai ka ce da shi kada Allah ya baka riba akan abin da kake sayarwa.
Na'am, to aka makalla a wannan gurin.
Na'am.
Shin tallan nan iya cikin masallaci ne ko har haraba su?
A'a, ai yanzu muna magana ne, Malam Abdullahi, cikin masallaci.
Na'am.
Muna magana masallaci ne.
Na'am.
A yo, ba a magana ciki ba a fito waje. Ai sai an gama da cikin masallaci a ji. Yawwa, saboda haka maza Allah ya ce idan kaga wanda yake talla a masallaci, ka ce kada Allah ya baka riba. Maza Allah ya ce idza ra'aita man yunshidu dallatan fa qul la radda Allahu laka. Idan mutum kaga yana cigiyar jama'a abu kaza na ya bata, da Allah wa ya ga kaza, ka ce da shi kada Allah ya sa ka gan shi.
To.
Li'anna al-masajid lam tubna li hadha. Manzo Allah ya ce domin masallatai ba a gina su ba dan haka. Saboda haka kaga masallatai an gina su ne domin sallah, ambatan Allah, karantarwa, ainihin abubuwan da suka shafi na addini kamar ɗaurin aure, kamar suna, wannan duk ya halitta ai a masallaci.
Na'am.
Yawwa, amma wata buƙata ta kai, misalin 'yan siyasa su zo masallaci za su yi mitin, wannan bai halitta ba, buƙata ce tasu ta kai. Ko kuma wani kulob, ko kuma wata ƙungiya, kaga wannan duk buƙata ce tasu. Saboda haka ba za a zo masallaci a ce za a yi mitin na kaza ba, baya halatta. To masallaci darajar Samala Abdullahi, wato da Allah ya ce wa annal masajida lillahi, masallatai dukkansu na Allah ne. Saboda haka a nan abin da nake so mai la'akari da shi shine, kamar dai da na faɗa ɗazun, ba wanda za ka ga ya gina masallaci sai dan Allah. To a nan kana gama gina masallaci, kun yi handing over da Allah. Maganar nan ta fito? Da ka gina masallaci, to kun yi handing over da Allah. Me yasa?
Gamawa an ce an buɗe, to shi.
Kun yi handing over da Allah.
Na'am.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wani hadisi yake cewa man bana lillahi masjidan walau kamifhasi qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina wa Allah masallaci, to Allah zai gina masa gida a aljanna. Akwai biyan da yafi wannan? Kaga babu biyan da yafi wannan. Manzo Allah a wata hadisi yake cewa wanda ya gina wa Allah masallaci, ko da kamar gidan yar bene ne, ma'ana ɗan ƙarami ne masallacin, wannan misali ne aka bayar, to Allah zai gina masa gidan aljanna. To a nan kaga masallaci ya samu, kuma an gama ginin shi, Allah kuma ya karɓa, ya biya mai yin sa. To a nan Malam Abdullahi, saboda magana da ka faɗa ɗazun, da ba nan na so mu yi ba, amma bara mu yi can wajen. Masallaci in aka ce ƙwaryar cikin masallaci, to nan Sunansa masallaci.
Na'am.
Harabar masallaci sunanta masallaci.
Na'am.
Duk abin da baya halitta a yi a masallaci, Baya halitta a yi shi a cikin harabar masallaci.
ciki. Na'am.
Yawwa. To saboda haka kaga harabar masallaci ma baya halitta a ce ta zama wajen talla. Harabar masallaci baya halitta ta zama wajen fakin ɗin motoci, mutane su tafi harkokinsu.
Na'am.
Harabar masallaci baya halitta ta zamanto wajen wasanni. Harabar masallaci, shi yasa akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, a Jami'u Sagir shine ya rawaito shi, duk da yake wasu malamai sun yi bayanai a kai, amma ma'anar hadisin ingantacciya ce.
Na'am.
Cewa jannibu subiyanakum wa majaninakum an masajidikum, ku nisantar da mahaukatanku da ƙananan yaranku ga barin masallatai. A nan abin da ake nufi, yara waɗanda suke 'yan ƙiriniya, baya halitta a ce masallaci an yi shuka, yara su zo su dinga dukan kadangaru, suna kashe kadangaru, ko kuma su zo su dinga wasanni, suna wasan bol. To wannan baya halatta. Masallaci, idan aka ce wannan guri masallaci ne ko wannan haraba masallaci ce, to baya halitta ta zama gurin damdamala ta yara. Hakanan baya halitta in aka ce wannan masallaci ne a bar mahaukata suna shiga, saboda mahaukaci in ana bari yana shiga masallaci, to ai aikin hauka zai yi. Ba ruwansu, zai iya fitsari, ba ruwansu, zai iya kashi a gurin, ba ruwansu, ba abinda ba zai ma yi fada, zai rigima in dai an za a bar. To shi yasa manzo Allah ya ce jannibu subyanakum wa majaninakum an masajidakum. Amma waɗanda suke cewa to ai wannan maganar ya kamata fa a yi duba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya ce da yawa yakan so ya tsawaita karatun sallah, sai ya ji kukan yara wanda iyayensu mata suka zo da su, sai ya takaita. To ai kaga wannan maganar ta sha bamban. Yanzu kawai misali, mutumin da ya sa yaransa aka yi masu wanka, aka sa musu kaya masu kyau, suna son a taho da su masallaci, ba a ce ba za a zo da su ba, koya musu ne. Kuma ka san wa'annan za su ji kwakwafa tun daga su ga ubansu. Muddin da yaran nan za su iya gane cewa suna jin fitsari, suna jin bayan gida, to ya ba a ce ba za a zo da su ba. Amma ai sun sha bamban da wa'ancan yaran wa'anda suke kashe kadangarai, wa'anda suke ainihin wato dare-dare da wasanni, su ɓata wannan, su ɓata famfo, su ɓata waye. Wa'annan su ne manzo Allah ya ce a nisantar da su.
Tunda dai dama su ba mai kwaɓar su a
Su yawwa, Malam Abdullahi, sun da su dama ba mai kwaɓar su. To saboda haka kaga wato masallaci yana da buƙatar a kula da shi. Kaga wannan haƙƙi ne na masallaci, saboda mutane za ka ga cewa yanzu Malam Abdullahi, a ce masallaci an mashi ya zama wajen fakin, kai da jin ma magana sai ka ji ba a darata masallacin ba.
Gaskiya.
Eh, ba a girmama shi ba, ya zama wajen fakin. Ai fili ne marar wanda ba a komai da shi, shi ya kamata a ce ana fakin. Amma ba ɗakin Allah ba wanda yake da tsarki. Idan fa cikin masallaci ya shiga, a nan in kai sallah haraba, to fa sallar a cikin masallaci kai. Yawwa, saboda haka baya halitta a ce masallaci a dinga fitsari ko ina. Masallaci baya halitta ya zamanto wajen daba ta hira. Manzo Allah ya hani akan wannan, a ce mutane kawai ba abin da zai kai su sai hira, to wannan baya halitta. To Malam Abdullahi, akwai haƙoƙi, duk da yake dai ban so in ki bayyana ɗan uwan tagwan ɗin wannan maganar ba. Yawwa, magana ce tana da ɗan uwan tagwai. Ɗan uwan tagwai ɗin wannan maganar, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Yanzu dai masallaci gashi an gina, kuma na ce wanda ya gina masallaci Allah zai gina masa gida aljanna, kamar yadda manzo Allah ya ce. To ai kaga ya bayar an bashi, yayi an masa, kaga shikenan an yi handin over. To masallacin ya zai zama wajen raya shi? To wajen raya shi, Allah ya ce to ba wanda zai gina shi bane za a ɗorawa raya shi.
alhakin ya
A'a, Allah tabaraka wa ta'ala cewa inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah tabaraka wa ta'ala cewa inna ma kadai ya'muru masajidallahi, kadai yana raya masallatan Allah ne. Waye?
Allah ya ce man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya bada gaskiya da Allah da ranar tashin kiyama shine aka ɗorawa raya masallatai. Abin da ke hikimar musulunci ana, Malam Abdullahi, ta yi mutum ya gina masallaci, yana gama gina masallacin ya rasu. Ba a haka?
Ana yi.
Ta yi mutum yana ganin yana da kuɗi sai ya gina masallaci, wani lokacin ya soma ginawa ya kasa idawa. Ba a haka?
Ana yi.
Wasu lokacin mutum ya gina masallacin, ya gama gini masallaci ga yanan ya tsaya, shi kuma ya rasa kuɗin nasa, shi kenan masallacin sai mutu. To shi yasa Allah ya yi wannan hikimar, ya ce wanda zai gina daban, waɗanda za su raya masallaci daban. Amma a lura a nan, Malam Abdullahi, wanda ya gina masallaci ya iya shigowa a cikin kwamiti na biyu, ma'ana jama'a ta biyu. Zuwa wace jama'a ce? Man amana billahi wal yawmil akhir. Zai iya gashi ya gina kuma ya shigo a nan Wajen raya shi.
wajen raya shi.
Kaga riba biyu kenan.
Haka ne.
Riba biyu kenan. Amma ba wai yadda mutane muke ɗauka ba. Ka san yanzu mu al'adar mu nan ta Hausa, musamman nan Kano, sai a ce ai masallacin wani ne.
Eh, masallaci.
Shikenan, ko me aka gani ba abin da za a yi sai neman ma ina laifinsa.
To shi ma kan makalla Shi ma wannan zai ce a shi masallacinsa ne.
Ina tawayarsa.
Ana samun wani a ce komai na masallacin sai ce sai shi.
A to ai wannan kuma baya halitta, Malam Abdullahi. Shi in ka gina masallaci na Allah ne, ba naka bane. Saboda Malam Abdullahi, masallaci ba a gadan shi.
To akan makalla an zo gurin.
Yawwa, ba a gadan shi.
Wannan tambayar
Ba a gadan masallaci, Malam Abdullahi, domin masallaci, ka gane ko, hubusi ne. Masallaci da gidan da aka aje na wakafi ba a gadan su. Misalin yanzu ka gina gida a unguwa, ka tara mai unguwa da sauran jama'a, ka ce to wannan gidan na gina shi ne saboda wanda duk yake da bako ya zo ya kawo shi, amma da sharaɗin bakon nan kare wuce kwana 7. Kuma kai da ka kawo bako, kai za ka kawo masa abinci. Amma ni wannan gida muddin ina da rai zan ci gaba da gyara shi, in na mutu gida na jama'a ne. To wannan gidan 'ya'yanka ba za su zo su ce Nasu ne ba.
Nasu ne.
To haka nan masallaci in ka gina, ita ma ta shiga cikin wakafi, ba a gadanta. Haka nan a shi ma abin nan a sunansa makaranta, in ka gina ta jama'a ce, ka gina ta ka ba Allah. Amma a nan inda gizo ke saƙa, waye wakilin Allah a kai?
A gurin. Gaskiya.
Yawwa, za ka iya cewa wakilin wannan masallaci wane ne. Ta yi ya iya zama ɗanka, ta yi ya iya zama hukuma ne, ta yi ya iya zama wani kwamiti ne, ta yi a'a su musulmi ne za su ga cewa su yi taking over, tunda wannan abu nasu ne, su tsara yadda za su kula da shi. To amma dai 'ya'yanka ba za su ce nasu ba ne su yi gado.
To akan makalla magana gada nan dama na so ne magatan a baya. Za a ga mutum ya gina gida, ya yi masallaci a cikin gida. To kuma sai ya rasu, a zo magana gado, wasu 'ya'yan masu su ce a'a, to su wannan masallacin ma ya shiga gado.
Ka kyauta, Malam Abdullahi.
A rushe shi ma.
Ka kyauta, Malam Abdullahi, ka kyauta. Ana wannan badakalar. To a nan abin da nake so in ba da shawara, Malam Abdullahi, wanda zai gina masallaci haɗe da ainihin gidansa, to ya kamata ya buɗe ƙofar masallacin daga waje. Akwai wani bawan Allah da ya gina irin wannan masallacin, ka gane ko, sai ya ce ƙofar shiga masallaci ta wajen gidansa, ya ce toshe ta zai. Ka fahimta? Ya ce shi ma in zai je masallacin sai ya fito ya shigo, yadda kowane musulmi yake da dama ya shiga masallacin ta daga gidansa, to shi ma sai ya fito daga gidansa ya shiga. To kaga wannan ya raba rigima.
Haka ne.
Ya raba rigima. Dama duk wanda ya ce nasa ne, to sai dai idan babu hukuma ta musulunci, za a ce wannan ba naku ba ne, wannan na musulunci ne, na wakafi ne na jama'a. To kuma yaran dai Allah ya shirya mana, Malam Abdullahi, Allah ya shirya mana. Yawwa, to Malam Abdullahi, wannan magana ta fito?
Ta fito aka maka.
To magana ta biyu, Malam Abdullahi, wa'annan su ne wa'anda za su raya masallaci. A nan abin da ke hikimar musulunci, man amana billahi wal yawmil akhiri, abin da yasa Allah ya ɗauke su ya ce su ne ya ɗora wa raya masallaci, saboda man amana billahi wal yawmil akhiri, idan wani ya mutu yau, gobe za a haifi wani.
Haka ne.
To kaga masallaci ba ya da kewa, ba ya da rashin wanda zai kula da shi.
Haka ne.
Amma idan ka ce wanda ya gina shi ne, to in ya mutu shi kenan.
Ya mutu.
Kaga abin Kaga ya tafi da kayansa.
Ya tafi da kayansa.
To Allah ya ce a'a, ba haka za a yi ba. Masallaci wanda zai raya shi ba wanda ya gina shi ba ne, ba kuma 'ya'yan wanda ya gina shi ba ne. A'a, man amana billahi wal yawmil akhir. Saboda haka a nan musulunci yana kira ga musulmin duniya, yana kira ga musulmin inda duk kake, in dai akwai masallaci, in dai kai ka ba da gaskiya da Allah da ranar tashin kiyama, to ka ba da gudunmuwarka wajen raya masallacin. Yawwa, kada kamar yadda al'adar mu take, kaga idan masallaci mutum ya gina masallaci, Allah Allah ake a ga ina ya gaza. Ya ce kaga wannan kwan, kaga duk kwayan da sun mutu ma.
Sun mutu.
Ga da Allah ji masallaci duk babu fenti, da Allah ji masallaci ba fanka. To duk wannan bai kamata ba. Ya kamata kai abin da ya kamata ka yi matsayinka na wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar tashin kiyama, ka ga ina masaka tsinke take ka saka.
Haka ne.
Kwayayen masallacin nan, da Allah masu kula da masallacin nan, liman, ina neman izini in an sa kwayayen nan, sai a ce to bismillah. Wani kuma ya zo ya ce liman, ina neman izini zan sa fankokin masallacin nan, sai a ce bismillah.
Tabarma ce tana zazzarewa.
Tabarma ce tana zazzarewa, a ce liman, a man izini zan kawo kafet a masallacin nan.
Gaskiya ne.
Ko kuma a liman, masallacin nan tunda a nan muke sallah, zan kawo AC ya sa. Duk wannan yayi. Ko kuma liman, ina neman izini zan yi fenti masallacin nan. Ko kuma waɗanda suke abin da yasa ba na son in ce kaza, man amana billahi wal yawmil akhir zai iya zama wato kwamiti ne. Su man amana billahi wal yawmil akhir za su iya tsara kansu zamanto kwamiti su rinka kula da masallacin A kowane lokaci.
a kowane lokaci.
Yawwa, wannan shine. Masallaci, Malam Abdullahi, yana da haƙoƙi da ya kamata wato a kula da su. Raya masallacin da Allah yake cewa inna ma ya'muru masajidallahi, kadai yana raya masallatan Allah ne waye? Wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar tashin kiyama, kuma yake tsayi da sallah. Kaga kenan gudun ya zama gidansa.
Haka ne.
Kuma yake ba da zakka. Kaga kenan wato idan tunda yana tsaye da sallah, a nan yake sallah, ko kuma wajen yin sallah ne, shi dan uwan mai sallah ne, to kuma yake ba da zakka, to kaga ashe masallaci kenan ya kamata a ga wani rabo za a bashi in za a yi gyara. Eh, ya fi sabilillahi ne, Malam Abdullahi, fi sabilillahi ne. Ya kamata ka ce to masallacin nan namu gaskiya ya kamata in siyo masu fankoki kaza, ko kuma masallacin nan namu zan ware kaza in yi fentin sa, ko kuma masallacin nan namu ba da haraba, zan masa haraba, ko kuma masallacin nan namu kyamaren sun yi kaza.
To makewayin masallaci.
Yawwa Malam Abdullahi, yawwa Malam Abdullahi, yawwa, a ce ban ɗakin masallacin nan. Amma Malam Abdullahi, wato ka tsokano magana mai amfani, mai fa'ida. Ka san me yasa? Wato munan yanzu arewacin Najeriya har yanzu karanmu bai kai tsaiko ba. Ma'ana ba mu da dabara, ba mu san muhimmancin banɗaki ba. Yanzu Malam Abdullahi, a zo ana wasan kwaikwayo kan banɗaki a arewacin Najeriya, in ban da rishin an mai da mu, wato har yanzu ba mu san inda gabas take ba. Eh, ai abun kunya ne a ce ana ma wasan kwaikwayo wai akan mutane ana rigima da su kan banɗaki. To shikenan dai aje, amma abin da nake son in faɗa shine wato masallaci yana daga cikin abin da yake buƙata banɗaki. Amma Malam Abdullahi, mutumin duk da zai yi wa masallaci banɗaki ya san sai ya haɗa da abu biyu. Abu na farko, a tanadi ruwa. Abu na biyu, a tanadi wanda zai dinga kula da wajen. Idan kai banɗaki babu ruwa, to ka ce amfani da shi kwana 7. Idan kai banɗaki babu wanda zai dinga kula da shi, ka ce shi kenan wannan banɗaki kawai rufe shi za a yi don ya fi sauƙi. Kaga kenan an yi wahalar kawai. To saboda haka banɗaki, duk inda za a yi banɗaki na masallaci, a tanadi abu biyu: a tanadi ruwa, borehole ne, famfo ne, waye waye waye, duk yadda za a yi dai a tanadi ruwa, kuma a tanadi wanda za su rinka tsabtace gurin, domin in ba da tsabtacewa ba zai shigo ba.
Ba shakka.
To Malam Abdullahi, wato kaga kaji yadda wannan aya ta ko walam yakhsha illallah, kuma wanda zai raya masallaci, saboda raya masallaci wato kala kala ne, sai wanda yake zai tsaya da raya shan baya jin tsoron kowa sai Allah. Domin abin da ya sa, Malam Abdullahi, za ta iya ɗaurowa mutane su sa bukatunsu a cikin masallaci. Wani ya ce shi masallaci zai rinka talla.
In ka ce za ka hana shi, za ku dinga rigima.
Gaskiya ne.
Wani zai ce masallaci ne wajen fakin ɗinsa, nan zai fakin ya tafi harkarsa. In ka ce za ka hana shi, to za ku yi ta fama da shi. To walam yakhsha illallah, wanda zai tsaya zatin Allah kawai zai duba, ba zai ji tsoron ainihin wato tsayawa da abin da Allah ke so ba, ko da mutane ba sa so. Abin da Allah ya ba da umarni yake so a yi, ko mutane ba sa so, sai ka yi. To ire-iren wa'annan su ne waɗanda suke raya masallaci, su ne man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Yace fa asa ulaika, waɗanda suka tsinci kansu cikin wannan group din, ya kusanta ƙwarai an yakunu minal muhtadin, su zamanto daga cikin shiryayyu.
Na'am. Allah ya sa mu dace.
To, Malam Abdullahi, wato Na, Malam Abdullahi.
Akramakallahu. Saboda na ga lokacin namu ya dan Eh.
Ya ɗan karato? To.
To za mu dakata a nan.
To.
Sai a shiri na gaba.
To.
Sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To.
A cikin wannan shiri namu na daga majalisar malamai.
A limamai.
Na'am.
Kana tuntuɓa harshe, Malam Abdullahi, kada ka haɗa da to.
Juma'a na jihar Kano.
Yau wato jama'a, jama'a, ko da yake Malam Abdullahi bai ce in sallama ba.
Na'am. Eh, ai zai Mai da kai.
Zan iya yin sallama?
من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na daga majalisar limaman juma'a na jihar Kano. Wato
Nake in so godiya ga gidan rediyon Express saboda wannan mutuntawa da kuma daratawa da ya yi wa majalisar limamai.
To, aka
Allah Ubangiji ya ƙara ɗaga wannan gidan rediyo, ya kiyaye mana shi, ya kuma sa duk abin da ake a cikin mizanin lada na waɗanda suka kafa wannan gidan rediyo mai albarka na Express. To, Malam Abdullahi, makon da ya wuce, idan masu sauraro za su tuna, ina cikin yi mana bayani ne akan bambancin gina masallaci da raya shi. Wanda ya gina masallaci sun yi handing over da Allah. Wanda zai raya masallaci kuwa mutane ne wanda Allah ya sifanta mana su, kamar yadda ya ce: inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. To, raya masallaci, Malam Abdullahi, zaka iya cewa ya kasu kaso kamar huɗu. Na farko, idan zaka gina masallaci, to ka gina shi akan doka. Yawwa, idan za ka gina masallaci, ka gina shi akan doka, ma'ana ya zamanto takaddun gina masallacin wato lafiyayyu ne, babu matsala akan takaddun na mallaka.
A zama komai da komai gaskiya da gaskiya.
Yawwa, gurin nan naka ne, kai ka saya, saboda haka kai za ka gina masallaci. Ko kuma idan wani ne ya saya yake son zai yi, a yi a rubuce: wannan fili nawa ne, amma so nake in gina masallaci, ban da iko, na ba da izini ga duk wanda yake da ikon gina masallaci ya gina masallaci. Ya zama a rubuce, Malam Abdullahi. Hakanan kada mutumin da zai gina masallaci ya gina masallaci ya ci iyaka. Saboda mi? Saboda idan shi yana ganin ba za a iya taba shi ba, bai san gaba mai zai yiwu ba. Saboda haka in za a yi daidai iya filinka, daidai abin da za ka gina kenan. Wannan yana daga cikin haƙƙin masallaci, yana daga cikin kuma raya masallaci. Domin abin da ya sa, idan kana son a bika, ka nemi abin da za a iya. Haka ne?
Haka ne.
To, magana ta biyu, Malam Abdullahi, idan aka gina masallaci, a gina shi a gini mai kyau. Domin gina masallaci, Malam Abdullahi, yana da wani alfanu da mutane ba sa ganewa. A gari, idan mutanen gari gidajensu na kara ne, suka tattake suka gina wa Allah masallaci na laka, to duk gidansu ya kai haka, sai ya wuce na kara ya kai na laka. Idan kuwa gidajensu na laka ne, suka tattake suka gina wa Allah masallaci na bulo, to sai gidajensu sun tashi daga na laka sun zama na bulo. Idan aka yi wa Allah gini na a zo a gani, to garin sai ya cimma wannan ginin da aka yi wa Allah, sai ya wuce. Babbar shaidar da zan baka, Ka san dai masallacinmu na Binni na nan Kano, kaga yadda aka yi shi. Ko yau ka dubi ginin nan, sai ka ce sai dai a kwaikwaye shi.
Gaskiya ne.
Ba dai a ce a kushe masa ba. To kaga wannan shine fikira ta malamai masu jin tsoron Allah, masu yin inganta wa Allah abin da za su yi masa. Yanzu ya kaga Kano?
Gaskiya, gine-gine kan gas.
Ga gine-gine nan suna ta tafiya, irin wannan masallacin da sama da wannan masallacin. To duk ginin da kaga an yi a Kano na a zo a gani, to albarka wannan masallacin yake ci. To saboda haka idan za a gina masallaci, a yi ƙoƙari a yi wa Allah gini na a zo a gani, ma'ana gini wanda yake ba na ranke-ranke ba. Amma fa a nan, Malam Abdullahi, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha.
Gaskiya ne.
Yawwa, abin da za ka iya shi za ka yi.
Haka ne.
Ma'ana idan masallacin kara za ka iya yi wa Allah, yi masa, yana godiya. Idan na laka ne za ka iya yi wa Allah, yi masa, yana godiya. Idan na bulo ne kawai a yi kara-kara ko ba filasta a rufe kwano, i Allah yana so.
Gaskiya ne.
Maganar nan ta fito?
A fito.
To saboda haka a waɗannan ababe guda biyu suna da muhimmanci: doka, bin doka ta gina masallacin, domin kada ka gina hukuma ta rusa.
Haka ne.
Yawwa, to abu na biyu, Malam Abdullahi, yana daga cikin raya masallaci wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa inna ma ya'muru masajidallahi, raya masallacin da ibada, salloli biyar, ainihin karatu, ainihin wa'azi, wato ainihin zikirin Allah. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce: "Man bana lillahi masjidan yuzkaru fi hasmuhu bana Allahu lahu baitan fil janna." Wanda ya gina masallaci ana zikiri, to Allah zai gina masa gida a aljanna. Yawwa, Tirmizi ne ya rawaito hadisin. To saboda haka kaga wa'annan ababe su ne wa'anda zaka iya cewa ɓangare na biyu na raya masallaci. To a nan akwai abun lura, Malam Abdullahi.
To, ba kan kalla.
Shi masallaci, wanda ya zo da farko shi ke da cancanta sahun farko. Yawwa, sai dai Allahumma manyan malamai idan sun zo, kai isari, ka girmama su, ka ba su, to wannan ya yi kyau. Liman ne kawai za a ce ga gurinsa. Amma manzo Allah abin da ya ishara ya ce, to liman a samu ulun nuha su zamanto suna bin bayansa, ma'ana masu ilimi, masu hankali, masu natsuwa, waɗanda ko da lalura za ta samu liman za su gane da wuri, kuma da ya yi ishara an aka kamo wani, shikenan sai ya ci gaba da sallah.
Haka ne.
To su ake so. A'a, ba mutum bai san bihin ba ya je ya manne wa liman.
Haka ne.
Ba daidai ba ne. Yawwa.
Akan makalla, za ku kuma ai wasu limaman an zo an zauna ana jiran za a tada sallah, sahu ko mutane an kakkama guri an zazzauna, to kuma ba zato ba tsammani sai a ce ga wani babba zai shigo masallacin, ba a san da ma zuwansa ba.
A to ai shi Eh, a dan buɗa.
liman ya ce
A ayo, ai Malam Abdullahi, ai shi babba babba ne, Malam Abdullahi. Ai wannan ai sunansa isari. Yawwa, isari. Shi kuma isari a musulunci Allah ne ya gadan mana da shi. Sabon manzon Allah suka awaitar da shi. Yana cewa wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna zaɓen wasunsu da abu mai kyau ko da suna da bukatarsa. Saboda haka idan wani babba ya zo aka ce jama'a da Allah dan matsa, ga mun babban bako, to sai a matsa. Dan ka fita ko da baya ka koma, ba baya ka koma ba, kana gaba, saboda ka girmama bakin da Allah wanda Allah ya girmama su. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukrimu karima qaumin. Manzo Allah ya kasance yana girmama babban mutum a cikin mutane. Ko anne ne aka ce wannan babba ne, manzo Allah baya wulaƙanta shi. Yawwa, to wannan shine. To wannan shine na farko. Abin da nake son faɗa nan, Malam Abdullahi, wajen ibada ɗin nan, kowa da kowa aka ce ya zo masallaci. To tunda an gayyaci kowa da kowa, kuma kowa da kowa yana da dama da zai zo wajen ibada, to kaga a nan akwai buƙatar a tanadi abubuwa da mutane suke so. Ko kuma su mutane wa'ancan kwamiti dai, man amana billahi wa yawmil akhir, su yi tunanin ya kamata su yi. Kawo misalin aka ce masallaci na kowa da kowa ne, ai ya kamata a ce akwai shimfiɗa.
Haka ne.
To shimfiɗan da, Malam Abdullahi, a yi la'akari da cewa kowa da kowa yake zuwa, ma'ana manyan mutane da ƙananan mutane. To ya kamata a yi manyan mutanen a yi abin da zai dace da su, su ma ƙananan su ga cewa sun ci gaba.
Maganan ta yi daidai? Yawwa, ka san akwai wani abu da ake ba da misali, wai idan mutum ya auri mace, wannan yar multimiloniya ce, wannan yar kuma wato talaka ne tilis. To wannan talaka tilis, dan tana ubanta talaka ne tilis, ba a ce wai a yi mata ɓarjen dawa a zuba kuka ta fashi kaɗa ta ci ba. A'a, waccan abin da za a yi wa waccan, ita ma shi za a yi mata.
Na'am.
To ba ta so ne?
Tana so.
Babu halin da za a yi. To saboda haka shi
Suna ganin cewa ai wai kowace mace ka bata abin da take da siyo da shi daga gidansu, to shi da ake mutane suke ganin.
A wannan, a banda wannan, banda wannan, banda wannan. Ai abin da ake magana, ita yar talaka ai gaba za a kai ta.
To.
Yar talaka gaba za a kai ta. Ita kuma yan mai mulki shi dama ita ce kada a yi ƙasa da ita.
Eh, haka ne.
Ai ci gaba ana son kowa ya ci gaba, waye bai san ci gaba, Malam Abdullahi?
Babu.
To saboda haka masallaci ya kamata a yi la'akari da shimfiɗarsa ta zamanto daidai da manya da ƙanana, su ma su ga an karrama su. Sannan ya kamata masallaci in za a gina shi, Malam Abdullahi, a yi tunanin zafi da duhu, a kaucewa zafi da duhu, ya zamanto an yalwata tagogi. Sannan kuma a zo a sa fankoki a wannan zamanin. Idan babu fankoki, a zuba mafitai. Maganar ta fito?
Haka ne.
Yawwa, domin waɗannan ababe tun da ka gayyaci jama'a, to fa sai ka tanadi abin da jama'a suke so.
Haka ne.
Domin idan babu wannan, mutanen ba za su iya zama ba.
Gaskiya ne.
Idan masallaci ya zamanto akwai kunci, akwai zafi, mutane ba za su iya zama ba. To saboda haka kaga tun farko ya kamata ka yi ya za ka kauce wa duhu, ya za ka kauce wa zafi.
Wanda da masallacin dama kan makalla hakkutu ake tanada.
Hakutu ake tanada. To yanzu abin nan ya kamata a ce toilet paper da kuma kwanduna. Yawwa, ya kamata masallatan mu a samu toilet paper da me, sorry, ba toilet paper, tissue.
Tissue.
A tanadi tissue da kuma mai kwanduna.
Haka ne.
Saboda da kayi abin nan ka gyara fuskar ka, sai ka jefa cikin kwanduna.
Haka ne.
Yau kuma to kaga daga nan kaga waɗanda za a samu hadimai na masallaci wanda za su rinka tsaftace masallaci. To kaga duk waɗannan aiki ne ba na wanda ya gina masallaci ba, aiki ne nawa? Man amana billahi wal yawmil akhir.
Haka ne.
Sannan kuma a samu muraqaba, Malam Abdullahi, a samu waɗanda suke su kuma jami'an tsaro ne marasa kaya na masallacin, saboda barayin takalmi, barayin ababen hawa. Duk wannan sai idan akwai man amana billahi wal yawmil akhir za a iya samu. To daga nan ne, Malam Abdullahi, nake son in ba da wata sanarwa ga dukkan masallatan da muke da su, sawa'un na juma'a ne ko kuma na hamsu salawatin ne, lalle masallaci ya zama yana da asusu.
To.
Cewa a samu asusu wanda ko a ce duk mako za a rinka neman taimako saboda maslahar wannan masallacin, ko kuma kullum.
Haka ne, akramakallah.
Amma abin da nake ba da shawara, su waɗanda suke kula da wannan asusu su rinka baiwa mutane detail, cikakken bayanin abin da wannan asusu yake ciki.
Haka ne.
Mun samu kaza yanzu asusun, mun samu kaza, mun samu ƙarin kaza, ya zama kaza, amma muna da buƙata iri kaza, iri kaza, kamar yadda kuke gani, za mu ebi kaza mu yi kaza. Malam Abdullahi, wannan idan muka yi shi zai taimaka wa masallatan.
Kwarai da gaske. A kamar kala kamar masallacin juma'a, abin da aka tattara wannan juma'ar, juma'a mai zuwa Juma'a kaza an samu kaza, an samu kaza, kuma muna so za mu yi kaza.
Sai ai bayani. In akwai abin da za a yi, sai a ce za mu yi kaza.
Haka ne.
Malam Abdullahi, abin da yasa nake ba da wannan shawarar, Larabawa ne suke cewa ma hakka jasaduka mithla zufurika, suka ce wa tawalla bi nafsika jami'a shu'unika, ba wanda zai sosa maka jikinka, fatarka irin farcenka.
Haka.
Saboda haka duk abin da ya shafe ka, tsaya kai da kanka.
Haka ne ga.
In jama'a suka fahimci wannan, aka dinga kafa wato sundukai, wato asusu a masallatai, to masallatai za a ga hayyacinsu ya taso, domin duk abubuwan can da na faɗa na raya masallaci abubuwa ne da ba za su yi ba sai da kuɗi.
Gaskiya ne, haka maka.
Kaga dai shimfiɗan nan sai da kuɗi, fankan nan sai da kuɗi, fitilun nan sai da kuɗi, tsaron nan sai da kuɗi, eh?
Dole.
Ban ɗakin nan sai da kuɗi, masu kula da ban ɗakin nan sai da kuɗi, tsaftace su, maganar ruwan nan. To saboda haka abin da ya sa, kamar yadda na faɗa, hikima wacce Allah ya bayar, man amana billahi wal yawmil akhir, su ne za su iya raya masallaci, dan su ne ba za su kare ba har tashin kiyama. Maganar nan ta fito?
Haka ne.
To masallaci yana daga raya shi kaso na biyu, raya shi da ibada. Amma anan idan aka samu tsari na Wato cewa sai lokacin ibada za a shigo masallaci, wannan musulunci bai da suka. Saboda kada mutane su yi istiglali, su yi amfani da wannan damar dan bukatunsu.
Don wasu masallacin za ga an suna rufe sai lokacin sallah ya gabato.
To ai wannan daidai ne. To ai abin da na faɗa tun farko cewa fala tad'u ma'a Allahi ahada wa annal masajid lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Masallatai ɗakuna ne na Allah, kada ai wani abu wanda yake na kai in dai ba na addini ba. To kana jin bacci, masallaci ne zaka zo ka ce kwanta kai bacci? Ba kamata ya ka samu gidanka ba ko gidan haya? To saboda haka idan mutane suka mai da gurin wajen baccinsu, Malam Abdullahi, to bai kamata ba wannan. Idan masallaci ya ɗauki doka ko ya ɗauki tsari na ƙin buɗe masallaci sai lokaci kaza, kada a tsangwami masallaci. Domin me? Domin abin da ke za ba zai yiwu ba shine lokacin ibada a ce mutane ba za su shigo masallaci. Wannan shine ba daidai ba. Amma dai dan masalihu na mutane, mutum ya gaji ya zo ya samu AC na masallaci ya kwanta ya ta bacci, sai ya ji kiran sallah ya tashi, wannan baya halitta. Saboda haka za a ga wasu masallatan suna rurrufe su lokacin sallah. Banda wannan, Malam Abdullahi, idan ka duba za ga cewa masallatai na kudu da masallatanmu za ga da bambanci.
Bambanci ƙwarai da gaske.
Masallatan kudu za ga cewa suna gine-gine, masallacin ne amma kawai saboda asusunsa ya cika da kuɗi tirmis, sai ce zai buɗe, zai ɗora sama.
Ɗora sama
Ko kuma ya ce zai sa, madadin ana mafici sai a ce za a sa fanka, madadin fanka sai a ce za a sa AC. Za a ga dai abubuwa na ci gaba. Saboda me? Saboda su masallatan sun ga cewa ya kamata a kafawa masallacin asusu su taimaka wa kansu da kansu. Banda wannan, Malam Abdullahi, idan ka duba ƙasar nan muna da guraren ibada kala guda biyu mashahurai. Ai kaga masallaci ne za ga shine kamar ƙasa, shine ya fi rashin gata. Domin wa'ancan din ba daga sama masu gyaran gurin ibada tasu yake zuwa ba, su suke tara Suke tara abin da za su gyara.
Suke taruwa haka.
To mu dan me ba za mu rinka wannan kishin ba, mu ga cewa mun ɗora wa kanmu mu rinka yin asusu na raya masallatanmu? Malam Abdullahi, bara ka ji wani abu. Wallahi masallatai suna da buƙata fiye da makabartu. Masallatai suna da buƙata ta a tallafa masu, a taimaka masu, a kula da su kullum a koda yaushe fiye da makabartu. Makabartu, idan misalin ka zagaye makabarta, ka sa fitilu, ka taimaka masu haƙa kabari, shikenan.
Aka haƙa rijiya saboda aka haƙa rijiya saboda samar da ruwa.
Aka haƙa rijiya, kuma sannan wato lokaci zuwa lokaci ana kai ƙasa, Shikenan ka gama da makabarta.
Ana zuba.
Amma masallaci ga abubuwan da na zana, kama tun daga maganar fenti, maganar fitila, maganar fanka, maganar AC, maganar gyaran kyamare, maganar banɗaki, maganar ruwa, maganar masu wanke banɗaki, maganar shi kansa masallacin.
Ga masu tsaro.
Ga masu tsaro, masu tsaro na masallacin da masu tsaro na lokacin sallah, dan akwai barayin da suke sai ana sallah A yau za su fisgi su saci takalmin mutane ko su saci abin hawan mutane.
A cikin sallar.
To saboda haka wannan man amana billahi wal yawmil akhir, wannan yana daga cikin abin da wato zaka ce yana da cikin raya masallaci. Sannan kuma Malam Abdullahi, yana daga cikin raya masallaci ihya'uhu bil adwat, raya shi da abubuwa waɗanda ake buƙata, kamar waɗanda dai muke ta magana ɗin nan a yanzu. Ruwan sha, ko kuma ruwa na tsarki, ruwa na alwala, ruwa na banɗaki, gyara banɗaki, ainihin wato gyara ainihin haraba masallaci, ainihin cikin masallaci, fenti, ainihin wato kwayaye, fanka, ainihin wato taga, kyama da sauransu dai ga su nan. Kamar yadda ɗazun da muke cewa ya kamata masallatai a ce ana da tishu.
Gaskiya ne.
Ana da kwanduna. To ka zo kana da tishu, kana da kwanduna, baka da mai kula da su, ai ba zai yiwu ba. To duk waɗannan ababe ne waɗanda da za a yi su za su taimaka wa masallatanmu. Sannan kuma Malam Abdullahi, akwai wani tsari da ake cewa da shi Pay Sabil. Wani software ne aka yi.
Na mun yi hira da su.
Yawwa, to wannan Pay Sabil ya kamata masallatai su yi ƙoƙarin join tare da su, saboda wannan Su shiga cikin tsarin.
cikin tsarin.
Saboda wannan Pay Sabil, su tsarin su shine idan masallaci yayi rijista tare da su, to za su rinka Talla da bukatun masallacin, yadda za su rinka, masallaci zai rinka samun taimako direct ko indirect.
Haka ne.
Ka fahimta? Saboda me? Saboda shi man amana billahi wal yawmil akhir ɗin nan, kamar yadda na faɗa, ba wai wanda ya gina masallaci ba ne, a'a, group ne na mutane waɗanda Allah shi ya san su, su suka san kansu. Saboda haka ga kuma aiki Allah ya ba su. Saboda haka raya shi da abubuwa adawat. Sai na huɗu. Na huɗu, kamar yadda na faɗa ɗazun, lokaci ya kai da za a ce kowane masallaci ya zama yana da account.
Yana da asusunsa.
Yana da asusunsa, yawwa. Kuma asusun nan kada a ce hannun wanne kawai, a'a, ya zamanto yana da account a banki, yadda a number account ɗin nan in kana son ka tura masallaci, kawai sai dai ka dandana ka tura masa abin da ke za ka tura masa.
Kamar wancan tsarin na Paysabil ɗin.
Yawwa, kamar wancan tsarin na Paysabil.
Asusun ajiya na bankuna na masallatan duk ga su nan.
Yawwa.
Kake so ka taimakawa, ga dai asusun nan, kai ba kawai dai tsakaninka da masallaci.
Yawwa.
Ka tura masa.
Yawwa, to ni ina ba da shawara masallatai, hatta masallatai na hamsu salawatu, kada a ɗauka cewa wa'annan ƙananan masallatai ne. Lalle a samu man amana billahi wal yawmil akhir ɗin nan su tsaya su ga wace gudunmuwa za su baiwa ainihin masallatai, domin in ba yan man amana billahi wal yawmil akhir ɗin nan ba, masallatan mu za su ci gaba da zama cikin wani hali na kaka suka yi. Masallatai suna nan suna fama da matsaloli, kuma sun rasa yadda za su yi matsaloli, za su warware matsalolin.
Kalla wani zaka ga shimfiɗan ma
ta yayyage, ta yayyage, ko mutane suna zuwa sallan, amma ana cewa assalamu alaikum, kowa sai ya kama gabansa. A banda wannan, Malam Abdullahi, ina fata, ina kira ga limamai na hamsu salawatu da kuma na juma'a da mu yi ƙoƙari mu karfafi karantarwa a masallatai. Lalle liman ya samu lokacin da zai rinka karantarwa a masallaci, saboda mutane yanzu suna da kiwuya ta me zuwa makaranta. To lalle mu yi amfani da lokacin sallah ɗin nan wajen mai ilimtar da jama'a. Banda wannan, ina kira ga limamai na masallatan juma'a, musamman dai wannan juma'ar da ke zuwa, ina kira ga mu yi ƙoƙari a yi huɗuba, a yi bayani na darajar manzan Allah da sahabbansa da iyalansa, da kuma tur da Allah wadare ga dukkan mutumin da yake taɓa mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da iyalansa. Saboda idan misali aka yi shiru a taɓa mutuncin manzan Allah, a yi shiru, to wallahi akwai matsala, Malam Abdullahi.
Ba karama ba.
Akwai matsala. Akwai matsala. Wani mutum ya tashi ya ciwo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutunci, kuma a yi shiru, ba a ce komai ba, hukuma ba ta shiga ba, to akwai matsala. Kuma ba a so matsala ta samu. Kullum musulunci abin da yake magana, yana magana ne akan rigakafi ya fi magani. Suna cewa dinare, wato ma'ana ficika wacce ka ciyar akan rigakafi, ta fi trillions na dollars wanda za ka ciyar akan gina, wato kashe matsala. Wannan matsala ce ga ta taho, amma ka yi rigakafinta, ka kashe ficika, to ya fi ka bari sai ta auku.
Sannan a ce za a kashe miliyoyin kuɗi.
To saboda haka, Malam Abdullahi, wannan shine abin da nake so mu yi la'akari da shi. Wa'annan suna daga cikin raya masallaci. Saboda haka raya masallaci abu ne mai abubuwa da yawa. Akalla da yanzu na gaya mana abubuwa guda huɗu wanda suna daga cikin raya masallaci.
To akramakallahu, na ga dai bai fi dan minti 2 ba a cikin shirin namu. Ban san ba ko akwai wani abu kuma da za a sake jawo hankali ko limamai ko kuma sauran wanda suke masu yin sallah a cikin masallaci.
To, Malam Abdullahi, ni abin da nake so in ja hankalin musulmi a kansa shine masallatai ɗakuna ne na Allah. Duk wani abin da za a ce darata masallaci ne, kai mumini musulmi ka ba da haɗin kai akan darata masallaci. Kada ka yadda ka aikata wani abu wanda zai zama na wulaƙanta masallaci ne ko rage masa daraja, saboda ɗakin Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani, ya ce baya halitta kafiri ya shiga masallaci, baya halitta mai haila ta shiga masallaci, baya halitta mai biki ta shiga masallaci, baya halitta mai saye da siyar zuwa ya shiga masallaci.
Baya halitta harabar masallaci ta zama gurin bukatu na mutane na musamman, kamar a ce a batta kawai fakin mutane sai fakin su je su kama harkokin gabansu. Wannan an wulaƙanta masallaci. To ya kamata musulmi su ba da haɗin kai wajen mai darata addinin Allah da abin da yake da Allah ne. Idan aka yi haka za a ga alkhairai daga Allah. Amma wulaƙanta abin da yake na Allah ne, to wannan yana jawo mutane balbalin bala'i. Allah ya kiyaye mu. Banda wannan, akwai ɗan lokaci, Malam Abdullahi?
Ɗan daƙiƙoƙi ne dai.
Kamar guda 30 ko 40. To na biyu, Malam Abdullahi, shikenan Juma'a a kanta zan ɗan yi ɗan gutsiri tsoma, taɓa kalashe. Taɓa kalashe na Juma'a. Juma'a wato saƙo ne na mako, koyarwa ce ta mako. Ya kamata musulmi mu dinga shiryawa da wuri, mu kintsa kanmu, mu je masallaci da wuri domin baiwa Juma'a haƙƙinta, domin saurarar darsoshi da limamai za su rinka ilmantar da mu. Su kuma limamai su san cewa an fa aje su ne kawai domin koyarwa ta mako-mako. Saboda haka ya kamata limami ya baiwa wannan aikin ko muhimmanci, ya zamanto yana bahasi. Limami, in aka ce kai liman ne, to fa an tada kai tsaye. A lokacin ne za ka yi bincike, a lokacin ne za ka yi karatu. Saboda me? Saboda ɗimbin jama'a za su rinka zowa, sun dogara da Allah, sun dogara da kai wajen me? Wajen faɗakarwa ta mako mako. Su kuma jama'a su baiwa limamai ƙarin haɗin kai saboda su ci gaba da su ji daɗin ci gaba da wannan ainihin abubuwa nasu. To Malam Abdullahi, da yake dai kana cewa lokacin abokin aikin yana ta biyo mu, to ya bai kamata mu ainihin wato kiya masa ba.
Haka ne. To masu sauraro, kun ji mu tare da babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata, wato a Sheikh Muhammad Nasir Adam, wanda kuma shine shugaban majalisar limaman Juma'a ta jihar Kano, wanda tsawon sati 2 shi muka shine ya bakunce mu a cikin wannan shiri namu na daga majalisar limaman Juma'a ta jihar Kano, wanda wannan gidan rediyo na Express mai yada shirye-shiryensa akan mita 90.3 a zangon FM yake kawo muku a duk ranakun Juma'a kuma daidai wannan lokaci. Akan makallawa, muna godiya da aka shigo wannan zaure namu.
To Malam Abdullahi, mu muna godiya ƙwarai, majalisar limamai tana godiya ga wannan girma da aka yi mata.
To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Garba da Wakin Kudu nake cewa mu kasance da ku a mako mai zuwa insha Allah.
Za ka yi, za ka yi, za ka yi, za ka yi, za ka yi.